Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribing, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar Crypto Potato, inda suka kawo labarin cewa wannan babban masanin mai suna Ale ya yi imanin cewa Amerika za ta sake sabon tsare-tsare dangane da abin da ya shafi cryptocurrency nan ba da jimawa ba, wadda idan hakan ba ta faru ba, kusan sai dai su ga ana yin harkar cryptocurrency sakamakon yanayin yadda lamari na regulating na ƙasar ya kasance, wadda kamfanonuwa na cryptocurrency da dama sukan tattara komatsansu sukan bar ƙasan, wadda sakamakon kuma ga wani abubuwa ma da yakan sa investors da kamfanonuwa sukan gudu daga ƙasar, wadda kusan yanayin karyewar da bankuna suke ciki a yanzu na Amurka ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na CRO, wato coins na wannan exchange ɗin ta crypto.com, ya ba da riba da 13% bayan partnership da suka yi da Amazon, wadda wannan babban nasara ne. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa hallau dai wannan coins na CRO yana daga cikin top 50 altcoins da suka ba da riba a ɗan kwanakin nan, wadda suka ba da riba da 13%. Sai kuma nan inda Crypto Potato ɗin suka ƙara kawo labarin cewa yanayi na karyewar bankuna na matsaltsalu na bankuna a ƙasar Amurka yana ƙara ƙamari sosai sosai, inda yanzu ake tunanin wani banki ma yana gab da shi ma ya samu matsala nan ba da jimawa ba, wadda sakamakon fitowar wannan labarin ya sa Bitcoins ya ɗan motsa kaɗan dai kuma ya sake dawowa baya. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa ita ma wannan exchange ɗin ta Kraken tana faɗa da abin da ya shafi regulating da ƙasar Amurka take yi, amma sai dai ita nata ya ɗau wani salo ba irin na Coinbase ba. Ita tana yin nata ne a ɓoye take yin nata ita faɗan, inda kusan CEO ne ma ya ke bayyana wa wannan gidan jarida ta Decrypt Media cewa suna faɗan nasu ne su a ɓoye. Kusan su ma dai suna ƙoƙari wajen ganin hakan cewa an samu gyara a abin da ya shafi regulating na harkar cryptocurrency da ƙasar Amurka take yi. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na Meta kusan ribarsa ta faɗi da kusan 23%, wadda idan aka kwatanta da irin ribar da kamfanin yake samu a baya, ya faɗi da 23% na a wannan kwata ta wuce, wadda kuma yanzu kamfanin Metaverse suke ta narkawa dai kamfanin biliyoyin kuɗi a yanzu. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa an cire Bitcoin white paper daga Apple, daga kwamfuta na Apple, wato iOS, wadda a baya shi wannan mai kamfanin ya fito yake bayyana cewa sun akwai wani white paper na bitcoins ɓoyayye a kan su Apple ɗin, a kan kwamfutoci na Apple, wadda yanzu kuma aka cire su bayan ya bayyana wa duniya, inda ya bayyana tun 2018 akwai wannan white paper a ɓoye, amma masu amfani da shi ba su sani ba. Wadda da ya bayyana magana a baya ya ba jama'a sosai sosai mamaki. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa sakamakon ragewa peso ƙarfi da Argentina ta yi ya ƙara bitcoins farin jini da karɓuwa a cikin ƙasar. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa ƙasar Rasha da ƙasar China fa sun mai da hankali dangane da amfani da kuɗaɗen ƙasarsu sosai sosai, da hakan ya sa aka rage dogaro da dala, wadda ƙasashen suka rage dogaro da dala, wadda ya jawo ƙasashe da dama ma suka rage dogaro da dala a yanzu, wadda duk wanda yake jin labari a yanzu ai ƙasashe da dama sun rage dogaro da dala, sun koma amfani da kuɗaɗensu na gida. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan babban kamfanin na Ark Investment sun siyar da coins nasu na Coinbase coins, bayan wadda tun 2000, tun July da ta gabata ba su sai da coins ɗin ba. Wadda tun July da ta gabata ba su sai da coins ɗin na Coinbase ɗin ba, wadda ake ta tuntuɓa to meye ne ya faru haka, ya sanya mene ya sanya suka sai da coins ɗin, wadda hakan ya ba duniya mamaki sosai sosai. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Shiba Bonds fa kusan ya samu kusan major listing a 'yan kwanakin nan na manya-manyan exchange guda huɗu a ɗan kwanaki ukun nan, wadda wannan babban nasara ne ga shi coins ɗin. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa wannan lauya ɗin da na Ripple yawa ya bayyana cewa Kotu za ta iya samun haske a kan shari'ar da Ripple take yi da SEC, wato ma'ana za ta iya gano gaskiya a kan SEC, za ta iya gano gaskiya a kan SEC dangane da shari'ar da suke yi da Ripple, ko da ma ba a yi ƙara na Coinbase ɗin nan da ake kan yi ba. Wadda kusan maganan da aka yi a bayan nan, ni ma ina daga cikin wadda na ce shi ya goya wa shari'ar Coinbase baya ne dangane da shi ma a samu dai kusan idan an yi shari'ar nan shi ma zai samu inda zai ɗan ɗosana kuma ya ɗan samu wasu hujjoji daga Coinbase ɗin, shi ma ya ƙara kare kanshi idan an yi wannan shari'ar da Coinbase, inda ya fito ya bayyana cewa ai ko da babu wannan shari'ar ɗin kusan ai za su yi winning in case nasu. Wannan shine dai abin da yake so kawai ya faɗi. Sai kuma nan inda The Crypto Basics suka kawo labarin cewa kusan sama da Ripple, kusan sama da coins na Shiba Inu guda tiriliyan 3 da miliyan 100 suna cikin risk na sell off idan sakamakon katse wannan cinikin da aka yi tsakanin kamfanin nan na Voyager da Binance US. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa sabon Circle launching inda Circle ta yi na sabon cross chain USDC transfer protocol na Ethereum ɗin nan, hakan zai ƙara wa kamfanin kusan hakan zai ƙara wa kamfanin da kuma USD da stablecoins na USD ɗin kusan yawan tsaro da yawan zai ƙara mai tsaro da kuma rage risk na irin hacking da ake yi, wadda hakan zai magance yanayin ɗan matsaltsalu da aka samu na asara a baya sakamakon sabon wannan tsari nasu na protocol da suka yi na wato cross chain USDC transfer protocol for Ethereum. Hakan zai ƙara wa kamfanin da kuma stablecoins na USDC in tsaro da kuma armashi. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa market cap na kamfanin nan na USDC, wato Circle, ya faɗi da kusan idan aka raba shi kaso 100, kusan kaso 50 an yi asarar shi, wadda wannan ɗin shi CEO na wannan kamfanin yake bayyana cewa wannan yana da alaƙa da yanayin regulating na abin da ya shafi hukumomi na Amerika, wadda yake bayyana cewa wannan asaran sakamakon hukumomin Amerika ne ya sanya aka yi asarar rabin kuɗi na kamfanin. Sai kuma nan inda Coin Telegraph suka kawo labarin cewa har yanzu dai wannan kamfanin na investment da kuma wasu kamfanoni na shares ƙwaya 21 sun ƙara dai ƙoƙarinsu na uku ba su gajiya ba dangane da a yi approving na bitcoins a matsayin ETF daga wannan hukumar ta SEC, wadda sun jima suna neman hakan kuma bai yiwuwa, wadda yanzu ma dai sun ƙara nema a yi approving ɗin ya zama a karɓi bitcoins ɗin a matsayin ETF, wadda in har aka amince da bitcoins a matsayin ETF, to sai inda kawai dai sai inda muka gani dai kawai, don bitcoins falfala gudu zai ta yi ba ƙaƙƙautawa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa burning rate na Shiba Inu fa ya ragu sosai sosai, yadda kuma coins ɗin shi yake ƙoƙarin motsawa, wadda ana ganin idan ana yin burning na coins kamata ya motsa, amma kuma sai burning rate nashi ma ya ragu sai ya motsa. Hakan yake nuna shu'umanci irin na coins. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa ana expecting Bitcoin zai iya taɓa dala 45,000 a ƙarshen wannan shekarar, wadda wani masani kuma mai zuba hannun jari, investor, yake bayyana hakan. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Shiba Inu lead developer, wato Shytoshi Kusama, ya yi wani announcement na cewa suna updating akan wannan network nasu na Shibarium ɗin sosai sosai, wadda hakan ne yake sa nake kullum nake respecting na wannan developer ɗin. Kusan kullum ba dare ba rana yakan yi ƙoƙari wajen ci gaban coins ɗin sosai sosai. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa duk da burning da ake yi na Ethereum, wadda darajar shi ta kai kusan dala miliyan 5 a rana, kusan hakan bai sa coins ɗin ya motsa ba, wadda hakan ne yake nuni ga irin shu'umanci na coins, wadda wannan coins ɗin dai yakan ba yana ta ba su wahala wajen suna ƙoƙarin su ɗaga shi kullum. Tun merging wannan suke ta zuba masa kuɗi da sauransu ake ta burning, wadda yanzu sun ƙara burning rate ɗin sakamakon yanayin kasuwa dan coins ɗin ya motsa, amma kuma shiru kake ji, har yanzu dai bai wani motsa ba. Sai kuma nan inda Arman ya yi ƙarin haske a kai cewa an ƙara burning rate ɗin, amma kuma har yanzu dai bai motsa ba coins ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Wannan coins ɗin na Baby Doge yanzu users za su iya swapping da dai sauransu a kan Trust Wallet. Yanzu dai an ɗaura shi a kan Trust Wallet, wadda a yanzu Trust Wallet tana da kusan 60 million users, wadda wannan ɗin babban nasara ne sosai sosai ga coins ɗin. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin na Ripple, sakamakon ɗan recovery da ya yi kaɗan, kusan ya sa market cap nashi ta yi tsalle ta koma 1.3 billion dala, wadda wannan ɗin shi ma babban nasara ne. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan Arbitrum Layer 2 coins ɗin, wannan coins ɗin wato na Ethereum Layer 2, wato Arbitrum, shi ma ya ba da riba da kaso 11, wadda sakamakon wasu 'yan dalilai, inda za mu leƙa mu ga to menene dalilin. Sai a nan muka ji Benjamin yana ƙarin haske a kai cewa whales ne suka zo suka duƙufa suke ta kwakwason coins ɗin sosai sosai, wadda hakan ya sa coins ɗin ya motsa. A nan muka ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa shirin da kuma bunƙasa tashar da samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.